Rikicin kanka da kanka ba mai magance ma sai Allah. Rikicin tsakaninka da makocinka ba mai magance ma sai Allah. Rikicin Najeriya ba mai magance shi sai Allah. Ko akwai wanda zai magance shi? Yanzu ku kalli abubuwa guda biyu, misali guda biyu. Farko, kalli corona. Corona lokacin da ta zo, duk aka mai da wasu wawaye. Mukan dai alhamdulillah ba a mai da mu wawaye ba, wallahi mun gode wa Allah. Duk yadda ake ganin mu ta bakin na malam da Qur'ana, ganin mu gardawa din. Eh, wai iya kawai mu Qur'ani muka sani da hadisi, bayan nan ba mu san komai ba. Ƙarya kake, billahi lazi. Ka kalli ido na da kyau gar. Allah ka kare min kallo, kai ka san na rantse da Allah, daga kallo na ka san ni ba gidaje ba ne wallahi Allah. So muka yi ta faɗa cewa wannan cutar kada a zo a wahalar da mutane a kanta, kada a hana su ibada, kada a yi waye. Muka yi ta faɗa, aka yi ta bala'i da mu. Muka ce muna nan dai, muna nan daren, ba inda za mu matsa. Wannan tauhidin da wannan aƙidar muna nan a kanta, cewa babu wata cuta da ba ta da magani, ko ba wata cutar da za a ce wai social distance shine maganinta. Kawai mutane su koma ga Allah su ci gaba da addu'a. Amma muka ce abin da Allah ya shar'anta na sahu, wanda tun zamanin sahabbai ba a taɓa samun wasu bala'o'i sun faɗo musu sun yi irin haka ba, muka ce mu ma ba za mu yi ba. Domin an yi annoba jama'a zamanin sahabbai, a rana ɗaya sai mutum 500 su mutu. 500 malam, rana ɗaya. Wani magabaci yake cewa wallahi tallahi akwai annobar da aka yi a zamanin shi, idan ya fito inda ya taku biyu na uku akan gawa zai taka. Mutane yadda ka san an fesa musu shantos haka suke faɗuwa suke mutuwa. Ya ce amma wallahi wallahi wannan bai canza mana komai na addini ba. To da Allah, daga gurin wa muke kwaikwayar addininmu? Daga gurinsu. Muka ce don haka tunda su sahabbai ba a taɓa samun wata annoba da ta sa suka canja tsarin ibadarsu ba, kar a canja. Aka ce a'a, mu ba mu san zamaninmu ba, mu ba mu san waye ba, hayya hayya waye waye, da jahili da mai ilimi, da wanda ya san me yake, da wanda ya san bai muke ba, da wani mai murgudaddiyar hula, da wani mai karkataccen wando, da wani mai bankararriyar kafa, duk kowa aka dinga bala'i cewa sam mu ba mu san me muke ba. Sai gahi yanzu corona ko labarin ta ba a yi. Kuma mu da muka ce a haɗa sahun har ta wuce ba abin da ya same mu. Kuma wallahi a wani lokaci za ka ga waɗanda suka yi social distance ɗin su kuma abin ya same su. An samu irin haka ko ba samu ba? An samu. To amma da ke wai kai Qur'ani ka sani, wai ba za a yarda da maganar ka ba. Yau duniyan nan ta wayi gari, kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa, in banda sakarkaru ba masu yi wa mutane, su suke yi wa mutane deciding fa. Sakarkarun jama'a, hadha zamanu li'amun nasi ta'aluhu ghirrun khali'un wa dajjalun wa ma'atuhu fi hal munafiqu muhtaramun wa mahabubu wa qa'ilul haqqi bainan nasi makaruhu. Haka duniya ta dawo. Yace hazaz zamanu, wannan zamani da muke ciki, li'amun nasi ta'aluhu, li'am kaskantattun mutane, ta'aluhu su suka kewaye duniya gaba ɗaya. Ghirrun na farko jahili shine ghirrun, ai alladhi la yadri min zamanihi shay'un wala min dinihi, wanda bai san komai a zamaninsa ba, bai san komai a addininsa ba, su suke juya duniya. Haka ne ko ba haka ba? Khali'un ai alladhi yanqadu ila hawahu, mutumin da yake da tsantsar son zuciya, su ne zaka ga su suke juya duniya, ba wanda yake abu na gaskiya na tsakani da Allah ba. Wa dajjalun bi ma'ana kazzabun, waɗanda saka ga maƙaryata ne, ba su da wani ilimi na addini ko na rayuwa, su ne yau suke juya menene, suke juya duniya. Wa dajjalun wa ma'atuhun ai bi ma'ana safihun da'iful aqal, wawayen mutane waɗanda suke da raunin hankali su suke juya duniya a yau. Sai ce fi hal munafiqu mahabubun wa muhtaramu. A duniya ne fa zaka ga munafiki an fi son sa kuma an fi munafiki. Yanzu ka kalli 'yan siyasan nan, idan dai ba za ka dinga kai gulmar wasu ba, to kai ba dan fada ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Ka kalli wasu manya, in dai ba za ka dinga zuwa kana cewa wallahi wane ya saka ka a gaba, wallahi in baka ga bayan wane ba fa yana nan fa yana maka abin da baka taba tsammani ba fa. A to dama yana abin da ba taba tsammani ba mana.
Da haka ya ce fi hal munafiqu mahabubun wa muhtaramun. A duniya ne zaka ga munafikin mutum ana ƙaunar shi kuma ana darajanta shi, ana kimanta shi. Sai ya ce wa qa'ilul haqqi bainan nasi makaruhu. Me gaya wa mutane gaskiya kuma duk duniya kowa kyamarsa take. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Wa qa'ilul haqqi bainan nasi makaruhu. Me gaya wa mutane gaskiya kowa kyamarsa yake, kowa kinsa yake. Kana yin huɗu ba wasu jahilai za su hausi ta ashariya, kuma fa gaskiya kake gaya musu, kana cewa ku yi kaza, ku ji tsoron Allah. Kana jawo aya, wani zai ta banka ashar, ta zage zage. To amma ya za a yadda ba za su daina zage ba, mu za mu daina jan aya ne? Akar makallau, ba za mu daina ba. Su ba su daina ashar ba, mu mu daina jawo aya ba. In su ba su gaji ba, mu za mu gaji? Yanzu mai jan aya da Allah zai gaji da jan aya? Yanzu alaramman nan idan wata 5 za mu yi a gurin nan, kai kana ga za a kure shi a aya? Ba za a kure shi ba. To don haka za mu yi ta faɗa, su kuma su yi ta ashar. Kowace wai ƙwarya burmin gidansu take yi ko? Yawwa. Fa kullu ina'in billazi fihi yanba'u, haka mawaƙi ya ce, kowace ƙwarya abin da ke cikinta take bubbugarwa. Mu muna bubbugar da abin da Allah ya sanar da mu, su kuma suna ta bubbugar da zage-zage da ashare ashare. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka jama'a, dole ne mu mai da al'amarinmu ga Ubangiji, kuma dole ne mu dinga addu'o'i, muna roƙon Allah, Allah ya yaye mana damuwoyi da matsaloli da tashin hankali da damuwa. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya yaye mana gaba ɗaya.